الله الرحمن الرحيم.
Shiga. Shiga. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. يو جمعة 2 ga watan Rabi'il, 2 ga watan Ramadan, hijira 1444. Za mu tashi a inda muka tsaya jiya kan aya ta 17 cikin Suratul Baƙara ko yawa, inda Ubangiji yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Na'am. Masaluhum ay sifatuhum fi nifaqihim, siffarsu a cikin munafuncinsu, irin nufaƙarsu, kamar lallazi stauƙada naran auƙada naran fi zulmatin, kamar kwatancin wannan ne wanda ya hura wuta fi zulmatin a cikin duhu. Falamma aba'at ma haulahu, yayin da anarar ta haskaka ma haulahu abin da yake gefensa, fa'absara, sai ya ga shikenan, sai ya ga hanya bayan da yana cikin duhu. Shikenan da wutan nan ta zo ta haskaka, shikenan fa absara, sai kuma ya zo yana ganin hanyar inda hanya wastar fa'a, ya zama ya ji ɗumi da wannan wutar, wa amina, ya zama ya amuntu man ya khafuhu, daga abin da yake shayinsa. Zahaballahu bi nurihim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya zo kuma ya tafiyar da wannan hasken nasu, ai adfa'ahu, Ubangiji ya bice shi. Wata rakahum fi zulmatin la yubsirun, Ubangiji wata rakahum, sai ya ba su fi zulmatin, a cikin dufai, la yubsirun, ba sa ganin ma haulahun, abin da yake gefen su. Na'am. Mutahayyirina an tariqi, suna masu kai komo, suna masu ɗimuwa ga barin tafarki wanda yake madaidaici, haifina, suna masu tsoro. Fa kadhalika haula'i, to haka nan wa'annan, su wa'annan munafikai haka suke. Amanu bi izhari kalimatul imani, sun yi imani saboda wato sun yi imani da bayyana kalmar imani a baki ne, iya baki ne kuma imanin nasu. Saboda haka imanin nan da suka yi shikenan ya tsare musu abubuwa da yawa, ba za a yaƙe su ba, ya tsare musu dukiyarsu, ya sa su cikin yan aminci, amma kuma imanin nasu iya cikin zuciya suke. Fa'iza matu, a yayin da suka mutu kuma, ja'ahumul khawf wala azabu, dan haka azaba sai ta zo musu, tsoro sai zo musu, wala azabu, da kuma azaba. Suna mutuwa kuma shikenan, daman iya baki ne shi wannan shi imanin nasu. Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Summun bukun umyun, su ma'ana hum summun, su wato kurame ne an alhaƙi gabarin gaskiya, su wa'annan munafikai. Fala yasma'unahu sama'a qabulin, dan haka ba sa iya jin gaskiya ji wanda yake na karɓa. Bukumu, ga su kuma bebaye, an alkhairi, gabarin aikin alkhairi. Fala yaquluna, ba sa iya faɗan gaskiya. Umyum, ga su kuma wato makafi an ɗariƙil huda, Gabarin wato tafarki na shirya, fala ya raunahu, ba sa iya ganin sa. Fahum su la yarji'una, ba sa iya jiyowa an dalalati, gabarin bata. Na'am. Auka sayyibin, ko ku a'a kwatancin su kasayyibin, kamar ma'abuca girgije ne wanda aka yi musu, aka girgije ya zubo musu, minas sama'i, daga sama. As-sahabi kenan, girgije. Fihi ai as-sahabi, a cikin wannan girgijen, zulumatun, akwai dufai, mutakasifatun, wato tarin dufai, wa ra'adun, ga kuma tsara tsawa. Shine ya ce huwal malaku almuwakkal bihi, wato shine mala'ika wanda ake wakkalawa da wannan ita tsawar. Wakila sautuhu, wasu kuma malaman tafsiri suka ce a sautinsa. Wa barqun yaj'aluna asabi'ahum, dan haka suna sanya asabi'ahum, yan yatsunsu, fi adanihim, a cikin majiyansu, shine kunnuwansu, min adal sawa'i, saboda wannan tsawar, wato hadarar mauti, haufal mauti, dan shayin mutuwa, min sama'i ha, da kajinta. To kazalika haula'i, to haka wa'annan munafikai suke. Idza nazala alqur'anu, idan alqur'ani ya sauka, wa fihi zikrul kufri almushabbahi bihi bizulumati, ya zamo a cikin alqur'ani ayoyi suka sauka, ayoyin Allah wanda a cikinsa ana ambatan kafirci, wanda shine ake shabbaha shi da zulumatu, shine wannan dufai, wal wa'idu alai, da kuma narko a kansa, almushabbahi bihi bir ra'adi, wanda kuma shine aka shabbaha shi da wannan wato tsawa, wal hujjajul bayyinatu, da kuma hujjoji wanda suka mabayyane, almushabbahati bil barqi, wanda su kuma aka kamanta su da cewa su ne wannan warƙiyar. To yasudduna adanahum, sai ga suna toshe kunnuwansu dan kar su dinga jin alƙur'anin. Faymilu ilal imani, saboda idan sun ji za su karkata zuwa ga imani, sun ji haƙiƙanin gaskiya. Bizulumati wal wa'ida alaihi ilal iman wa tarki dinihim wa huwa indahum mautu, su a gurin su wannan mutuwa ne. Idan sun ji alƙur'ani, sun ji lamarin gaskiya, sai su dinga nema su karkata zuwa gare shi. Dan haka sai su dinga toshe kunnuwansu domin kada su ji, dan kar su karkata zuwa imani. Wallahu muhitin bil kafirin, Ubangiji mai ritsawa ne ga su kafirai, Ubangiji ya ritsa su. Na'am.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Ya kadar barku ya haɗafa absaruhum, ita wannan walƙiya wato ya kusanta ya haɗafa absaruhum, ya fauce magannansu, ay ya akhudha bi sur'atin, ya fauce gannan nasu. Kullama aba alahum, ko yaushe ne ya haskaka gare shi masaufihi, sai su tafi cikin wannan hasken nasa. Wa idza azlama alaihi, idan kuma ya duhu gare su fa, qamu, sai su tsaya, waƙafu, sai su dakata, saboda irin abin da irin motsawar da yake zuciyarsu na irin hujjojin da yake cikin alƙur'ani. Wa tasdiquhum lima sami'u fihi mimma yuhibbuna wa wuqufuhum amma yakrahun. Walau sha Allahu, da Ubangiji ya so, la zahaba bi sam'ihim, Allah sai ya tafiyar da gannan nasu, bi ma'ana asma'ihim, Ubangiji sai ya tafi da ganin nasu, jiyan nasu, wa absarihin, da kuma gannansu, shine idanuwansu, az-zahiratu, na zahiri, kama zahaba bil batinati, kama yadda Ubangiji ya tafi da idanunsu da majiyansu na baɗini. Da Allah ya so, da ganin nasu na zahirin ma da jinsu na zahirin, duk Allah sai ya tafiyar da shi. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, ala kulli shay'in qadir, Ubangiji mai iko ne a komai sha'ahu da ya so shi. Yawwa, Ubangiji mai iko ne a kansa, abin da mashi'arsa ta nufe shi, to mai iko ne akan wannan abin. Wa minhu izhabu ma zikira, daga cikinsa akwai tafiyar da abin da aka ambata. Na'am.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ai ahlu makkata, wato yana nufin mutanen Makka kenan, wanda shine abin da shi mufassir ya tafi a kansa a nan wajen, wanda shine matafiya ta Abdullahi bin Abbas na cewa duk inda ka je an ce ya ayyuhan nasu, to shi ana kira an ce ya ayyuhan nasu, to taujihin khitabar yana fuskanta ne zuwa ga su mutanen Makka, duk da dai al'ibratu bi umumin lafazi, wanda kuma a cikin jamhurin mufassirai wasu kuma sun tafi akan cewa ana nufin dukkanin mukallafai, dukkanin wani mukallafi ya shiga cikin wannan faɗi. Ubudullaha ai ubudu rabbakum, ai waihidu rabbakum, ku kadaita Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan wanda ya halicce ku, ai ansha'akum walan takunu shay'a, ya kage ku a halin ba ku kasance komai ba, tun babu ku ya kage ku. Wa khalaqal ladina min qablikum, kuma ya halicci wannan da suke gabaninku, la'allakum tattaqun, tabbacewa ku kwa ji shayin Ubangiji, ku ji shayin uqubarsa bi ibadati, ta hanyar bauta masa. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, wannan da Ubangiji ai khalaqa lakum, ya halitta muku ƙasa firashan, halin ta zamo shimfiɗa gare ku, shine bisa ɗan yubta rashin shimfiɗa da ake shimfiɗawa, la gaya tafi salabati, ba wadda ta kai matuƙa cikin tauri ba, awul layuna, ko kuma cikin wadda za ta kai matuƙa cikin taushi, fala yumkinu istiqraru alaiha, ya zama ba za a iya tabbata akan ta ba. Was sama'a, sannan Ubangiji ya halicci wato sama bina'an, shi kuma ta zamo rufi gare ku, ta zamo bina'an, ta zamo rufi gare ku. Wa anzala minas sama'i, Ubangiji ya saukar da ruwa minas sama'i daga sama, duk ya saukar muku da wannan, fa akhraja bihi minas samarati, ya fitar da wato asamarati, nau'o'in wato itatuwa, kayan tsirrai, bihi da sababin wannan ruwan, rizqan lakum, Allah ya yi muku wannan ne ga baki ɗaya dan arziki gare ku, takulunahu, domin ku ci. Yawwa, fala taj'alu lillahi andadan, dan haka kada ku sanya kinne ga Ubangiji, shine abokan tarayya ga Ubangiji, fil ibadati, a cikin bauta. Wa antum ta'lamuna, alhalin ku kun san annahu, cewa Ubangiji alkhaliqu, shine mahalicci. Wala yakhluquna, su kuma wannan iyayen gidan da kuke tarayya su da Ubangiji, su ba su halitta ai. Wala yakunu ilahan illa man yakhluqu, ai ba wanda zai zamo Allah sai wanda yake halitta. Wanda ya zamo baya halitta, ya za a ce masa Allah? Sai wanda ya kaga, wanda ya halitta, wannan shi ake cewa Ubangiji. Na'am.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am, wa in kuntum fi raibin, idan kun zamo fi raibin a cikin kokonto, shakkin kokonto kenan, mimma nazzalna ala abdina, daga abin da muka sauko ala abdina gabawanmu, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama, min alqur'ani, daga na alqur'ani, annahu min indillahi, kuna kokontun cewa wai wannan alqur'ani daga Allah ne, to fatu bi suratin min mislihi, to ku zo da wata sura mana min mislihi, kwatancin shi alqur'ani, almuna ayil munazzali wa ayi ma'ana wanda yake abin saukarwa, hiya wadda za ta zamo misluhu, kwatancin alqur'ani, fil balagati wa husnul hizami, wanda zai zamo irin alqur'ani gurin balaga da kyakkyawan tsari, wal ikhbara anil gaibi, da kuma labari ga gaibi. Ku zo da shi mana. Shine ya ce wa suratu qira'atun laha awwalun wa akhiru, aqalluha salasu ayatin, mafi karancinta ita ce ayoyi guda uku, shine suratul kausari.
To ku zo da ita mana, kuma ai Larabawa ne. Idan kuna ku kwanto kuna cewa ai Alqur'ani ba daga Allah ba ne, tunda ku Laraba ne kuma Alqur'ani ya sauka da Larabci, to kuma ku zo da kutancin Alqur'ani mana. Wad'u shuhada'akum, ku zo kuma da wato alihatakum, iyayen gijinku, allati ta'buduna ha, wa'annan wanda kuke bauta musu din, wanda kuke rayawa su ma iyayen gijinku ne. To shikenan, wad'u, ku zo su ma su taimaka muku akan zuwa da Alqur'ani, min dunillahi, wanda kuke bauta min dunillahi ba Allah ba, ai gairahu, ai wani salitu inakum, domin su taimaka muku akan zuwa da Alqur'ani, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne, fi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cikin kasancewar shugaba sallallahu alaihi wasallama, qalahu min indi nafsihi, ai yana faɗan Alqur'ani ta jihar kansa ne. To fa fa'alu zalika, to ku yi hakan mana, ku zo da Alqur'anin mana. Fa innakum arabiyuna fusaha'u musluhu, kuma ai Larabawa ne kuma kuna da fasaha. Walamma adazu an zalika qala ta'ala, na'am.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam taf'alu, idan ba ku iya zuwa da abin da aka ambata ba saboda gajiyawarku, shine Alqur'ani, walan taf'alu zalika, dama ai ba ku iya samun ikon yin haka ba, ba za ku iya zuwa da shi ba har a nan gaba ba za ku taɓa iya zuwa da kudancin Alƙur'ani ba, lizuhuri ijazihi. To fattaku, dan haka fattaku naran lati waqudu hannasu, ku ji shayin wuta, bil imani billahi, ta hanyar yin imani da Allah, wa annahu laysa min kalamul bashari, ta hanyar cewa shi ba zancen mutum ba ne shi Alƙur'ani. Dan haka ku ji shayin wutan nan wadda waqudu hannasu, wato abun ruru wutar, abin da ake hura wutar karmaminta, annasu shine kafirai, wal hijaratu, da kuma duwatsu, ka asnamihin, kamar irin gumakan nasu. Wutar da karmaminta shine kafirai, wal hijaratu, da kuma tsaunuka duwatsu, shine ce ka asnamihim minha, kamar irin wayannan gumakan nasu, minha yana daga cikinta, yana daga cikinta. Don haka ku ji tsoron wannan wuta, tuttaqadu bima zukira, wutar da ake hura ta da abin da aka ambata, la kanarud duniya, ba irin wutar duniya ba. Tuttaqadu bil hadabi wa nahawi, ita wutar duniya ana hura ta ne da ice, yawa da karmami shikenan, da wani abin shikenan sai, amma ita wutar lahira to ba haka ba ne. Uiddat, wanda kuma an tanadi wannan wuta ne lil kafirina, da su gafirai, yu'azzabuna biha, za a azabta su a cikin wannan wuta. Na'am.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Bashirin lazina amanu, ya Rasulallah, ka ba wa wa'annan da suka yi imani, wanda suka gaskata Allah, ka ba su labari, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na gari, ka ba su labari, anna ai bi anna lahum jannatin, aljannati ta tabbata gare su, shine hadaiqa zata shajarin wa masakina tajri min tahtiha, ai tahta ashjariha wa qusuriha al anharu, wanda ƙoramai take gudana min tahtiha, ta ƙarƙashin itatiyarta, ay almiyahu fiha wan naharu almudu allazi yajri fihi alma'u, li'anna alma'a yunhiruhu ay yufiruhu wa isnadar jari ilayhi mujadun. Kullama ruziqu minha, ko yaushe ne aka azurta su minha, daga wannan kayan wato abinci da itatiya na aljanna, aka udi'imu min tilkal jannati, ya zama aka ciyar da su daga cikin wannan kaya na aljanna.
Min samaratin, daga wani ɗan itace, rizqin aka ciyar da su wani abu daga cikin ɗan itace na aljanna. Qalu, su ce hadha allazi, ai musulu, ai wannan ai kwatancin abin da aka ciyar da mu ne min qablu, tun kafin shi. In kama an kawo musu wani abu na abinci na aljanna, an kuma kawo musu wani, sai ci ta ai wannan irin wanda aka ba mu ne kafin shi, min qablihi ka ai qablihi kafin shi, saboda kamancece ne su 'ya'yan itaciya na aljanna. Wa bihi, ai aka zo musu da shi mutashabihan, yushbihu ba'dahu ba'dan launan wa yahtalifu da'aman, wato yana kama da juna a wajen launi, amma kuma a wajen ɗanɗanon sai kuma ya saba. Walahum fiha azwajin, sannan kuma matayi ya tabbata gare su fiha a cikin aljanna min alhuri wa gairiya, mutahharatun, wanda suke ababen tsarkakewa ga barin haila da dukkanin wata ƙazanta. Wa hum fiha khalidu, su masu tabbata ne a cikin aljanna, ba za su ƙare ba kuma ba za su fitar daga cikin aljanna ba. Na'am.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Wannan ayar ta sauka ne don raddi ga su Yahudu, yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya misali kwatance ga ƙuda, wa in yaslubuhum zubabu shay'an, da kuma an kabuti shine gizo-gizo, kamar salal an kabuti. Sai suka ta to me Allah yake nufi da wannan kwatancen ne? A rasa abin da za a yi kwatance da shi sai ƙuda, kamar suna saggara lamarinsa, sai kuma gizo-gizo, gizo-gizo, ƙaramar halitta, ƙasƙantattan abu. Da shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai yake cewa inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Haƙiƙa Ubangiji la yastahi, baya kyamar ay yadriba masalan, ya sanya wani kwatance ma ko yaya ne. Yawwa, kowane irin kwatance na Ubangiji baya kyamar ya sanya shi ba'udatan, sauro ne, fama fauqaha, ko abin da yake sama da sauro. Yawwa, ai la ya turuku bayanahu, Ubangiji baya barin bayaninsa, lima fihi min alhikami, saboda a cikinsa akwai hikimomi da Ubangiji ya ajiye. Duk abin da ya gani na halittar Allah, to akwai hikimomi da Ubangiji ya ajiye a cikin wannan halitta. Yawwa, shine yake cewa fa ammal ladzina amanu, amma su wanda suke zama sun ba da gaskiya, sun yi imani da Allah, fa yan alamuna, ai sun sani annahu alhaqu, cewa shi wannan kwatancen alhaqu, ma'ana matabbaci ne, alwaqi'u mawqi'ahu, wato mai afkuwa ne a ma'afkarsa. Yawwa, matabbaci ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ajiye shi ne a inda ya dace. Shine alhaqu, wato matabbaci ne min rabbihin, daga ubangijinsu. Wa amman lazina kafaru, amma wanda ya zama sun kafirce wa Ubangiji, fa yaquluna, sai su ce ma za aradallahu bi hadha masala, ai me Allah yake nufi da wannan kwatance? Yawwa, me ake nufi da wannan kwatance? Yudillu bihi kasiran, Ubangiji yana batar da wato da yawa bihi da wannan kwatance, Ubangiji ya batar da su ga barin gaskiya, likufruhum bihi, saboda kafircewarsu da shi. Wa yahdi bihi kasiran, kuma shiryar da wasu da yawa minal mu'minina, daga cikin mu'mine, bihi da wannan kwatance, litasdiqihim bihi, saboda gaskatawarsu da shi. Wa ma yudilli bihi, ba kowa yake batarwa da shi ba, illal fasiqina, sai waɗanda suke masu fita halharji na an ta'atihi, wanda suke masu fita daga tsar Ubangiji. Na'am. Allazina.
والذين ينقضون عهد الله من الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل
Allazina ko?
Allazina su fa wa'annan su alfasiki ne wanda suka masu fita daga tsarin Ubangiji, wa'annan ne yanquduna da suke warware ahadan lahi, alƙawarin Allah, abin da Ubangiji ya alƙawari gare su a cikin littattafai, min al-imani bin nabi sallallahu alaihi wasallama, na disi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, min ba'di misaqihi, bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kulla alƙawari da shi, ya ƙarfafa alƙawari da shi. Wa yaqba'una, kuma suke yanke ma amarallahu bihi ayyusala, abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarni da asadar da shi, min al-imani bin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, war rahimi, da kuma zumunta, wa gairi zalika, da wani wannan. Yawa aikinsu kenan. Yawa ya zamo sun warware alkawarin da aka yi da su na imani da annabi, domin dukkan al'ummatan da suka gabata babu al'ummar da annabinta da zai zo sai da aka yi alkawari da shi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya zo zai ba annabi, kuma ya yi alkawari da haka akan al'ummarsa. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Yawa wa yaqba'una, sannan kuma suke yanke ma amara Allahu bihi ayyusala, abin da Ubangiji ya umarni da asadar da shi na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zumunta da wani wannan. Yawa duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ya umarni da asadar da shi, Allah baya so a yanke shi. Shi yasa kaga hadisin na Imam Bukhari wanda yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna, ka bani wani labarin wani aiki da zai shigar da ni aljanna. Yace ta abudallahi wala tushriku bihi shay'a, ka bauta wa Allah kada ka tare ya komai da shi. Wata qimus salata wa tu'tiz zakata, sai ya ce wata sulur rahima, ka sadar da zumunta. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suke yin barna a cikin ƙasa, bil ma'asi, ta hanyar saba wa Allah, wata awiki anil imani, da kuma tsarewa ga barin imani. Ula'ika, kaga wa'annan al-mawsufuna bima zukira, wanda abu siffantawa daga abin da aka ambata ɗin nan, humul khasiruna, wa'annan su ne taɓaɓɓu. Limasirihim ilan nari, saboda ko makomarsu ta tabbata ne zuwa wuta, almu'abbadata alayhim, wadda za su zamo sun dawwama a cikinta. Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Kaifa takfuruna billahi, ya ahlan makata, ya ku mutanen Makka, ta yaya za ku dinga kafircewa Allah? Wa kuntum amwatan, bayan kun kasance ku matattu ne, nudufan fil asalabi, ma'ana kuna wato dugon mani, fil asalabi, a cikin tsatso na mazaji. Fa ahayakum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai kuma ya rayar da ku, fil arhami, a cikin mahaifu na mata, binafin ruhi, ta hanyar busa rai, fikun, a cikinku. Summa yumitukum, sannan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zo kuma ya kashe ku inda indan ta ha'i ajalukum, yayin karewar ajalinku. Summa yuhyikum, sannan kuma ya zo ya kuma rayar da ku, bilbasi, waje ta hanyar tashin alkiyama. An zo tashin alkiyama, Ubangiji ya rayar da ku. Summa ilaihi turja'una, sannan kuma ku juyo zuwa gare shi. To ta yaya kuma za ku zo a ce ku dinga kafircewa Ubangiji? Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Na'am, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Huwa allazi, shine wannan shi Allah, khalaqa lakum ma fil ardi, da ya halicci ma fil ardi, abin da yake ban ƙasa, lakum, ya halicce shi gare ku saboda ku. Ai al'araba, ita ƙasar, wa ma fiha, da abin da yake cikin ta, Ubangiji ya halicce ta ne gare ku don ku.
Jami'an gabaki ɗaya litan tafi ubihi don ku yi amfani da shi, wa ta'tabiru kuma ku yi izina, ya shiryar da ku zuwa cewa akwai wanda ya samar da shi, Ubangiji kenan. Shi yasa shi duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi a ban ƙasa, Allah ya yi shi ne dan ɗan adam. Allah ya yi shi saboda ɗan adam. Yawwa, kuma manufa a cikin ɗan adam, zaɓaɓɓe a cikin ɗan adam shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ga ana cewa ita ga baki ɗaya komai da ka sani Ubangiji ya yi shi ne saboda annabi. In dai Allah ya yi komai dan ɗan adam, to komai ko ya yi shi saboda annabi. Saboda annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah shine mafifici, ya fi cancanta ga su muminai ga kawunansu. Shi yasa cin hadisi yake cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni ne mafi cancanta da su mumine ga kawunansu, sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi za ga a cikin hadisi manzo Allah yake cewa utitu mafatiha khaza'in al-ard, duk mabuɗan taskar ƙasa Ubangiji ya bani, in ji manzon Allah. Komai Allah ya bawa manzon Allah, duk mabuɗin taskar ƙasa nasa ne. A wata ruwaya ta Buhari yana cewa innama ana qasimun wa khazunun, ni ne mai rabo kuma ni ne mai taskacewa, duk taskar Allah a hannuna take, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ga to don haka komai Ubangiji ya yi shi ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun mastawa ila sama'i, sannan kuma ba sai ya nufi ba da halƙil ardi, bayan halittar ƙasa sai ya nufi ila sama'i zuwa ga sammai. Fasawahunna, Ubangiji ma'ana sammahunna, Ubangiji sai ya halicce su sab'a samawatin, sammai guda bakwai. Ma'ana sawahunna, Ubangiji ya daidaita su ya halicce su sab'a samawatin, sammai guda bakwai. Wa huwa, shi Allah, wa huwa bi kulli shay'in alim, masani ne ga kowane abu mujmalan, abu wanda yake ijmalan ko tafsilan, Ubangiji shine masani ga komai. Afala ta'tabiruna, yanzu ba za ku yi izina ba, annal qadira ala khalqi zalika, wanda yake mai iko a bisa halittar wannan ibtida'an a farko, wa huwa azam minkum, shine mafi girma da gare ku, qadirun ala i'adatukum, mai iko ne a bisa mayar da ku. Yanzu wanda ya halitta a lokacin da babu ita, ya kuma dawo da ita. Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wa iz qala rabbuka, ka tuna ya Rasulullah a yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya wato halifa wanda zai halifance ni fil ardi a ƙasa, ya khalifu ni fi tanfiza a hakami, wanda zai zamo ya maye min ya halifance ni a cikin zartar da hukunce hukunce na fiha a ban ƙasa, huwa Adamu, shine annaba Adamu. Qalu, mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu Ubangiji ka sanya a cikin ƙasa man yufsidu fiha, wanda zai zo zai dinga barna a cikin ban ƙasa, bil ma'asi, ta hanyar yin sabo, wa yasfiku dima'a, kuma ka sanya wanda zai zo shikenan ya sufi dima'a ya dinga zubar da jini, bil qatl, ta hanyar yin kisa, kama fa'ala banul jani, kamar da aljanu suka banul jani suka aikata haka. Dan an ce da su ne a cikin ƙasa kamun zuwan ɗan adam, sai suka zo kuma suka yi abin da suke na ɓarna, Ubangiji sai ya aiko mu mala'iku suka kore su. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhalin ya Ubangiji mu muna tsarkake ka, mutalabbisina bihamdika, muna cuɗanya tasbihinka da godiya gare ka, aina qulu subhanallahi wa bihamdihi wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka, amma la yaliqu bika, ga dukkanin abin da bai kamata gare ka ba. Ai fanahana a haqqu bil istikhlafi, mu ne muka fi cancanta daga halifantar da mu. Ƙala ta'ala, Ubangiji sai ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba. Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها
Ce da inni alam ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba, min maslahati, daga abin da yake cikin maslaha, fi istikhlaf Adama, a cikin halifantar da shi Annabi Adamu, wa anna zurriyatahu, cewa kuma zuriyarsa, fihimul mudi'u wal asi, a cikin su za a samu mai biyayya da kuma mai sabo. Fa zaharul adalu, dan haka sai adalci ya bayyana, bainahum, tsakaninsu. Shine aka ce mala'iku sai suka ce, to ai Ubangiji, lam ya khaluqa rabbuna khalqan akrama alaihi minna, ai Ubangiji bai halicci a cikin halitta mafi girma daga gare mu ba. To shikenan, an ce daga nan ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya halicci, fa khalaqallahu Adama min adimal ardi, Ubangiji sai ya halicci annaba Adamu daga fuskar ƙasa. An ce duk wani nau'in ƙasa sai da aka ɗebo shi aka sassaƙa annaba Adamu da shi, Ubangiji ya annaba Adamu da shi. Yawwa, ai da an qabada min ha qabdatun min jami'i alwani ha, daga dukkanin wato dangogi, wato nau'i na ƙasa, sai da aka ɗiba aka yi Adamu da shi. Daga nan kuma aka busa masa rai. Shi sha shi ɗan Adam, shi mutum da kake gani, jikinka da kake gani ƙasa ne. Yawwa, ƙasa ne. Shi yasa a yayin da mutum ya mutu, shi wannan jikin gidansa ya koma. Yawwa, shi yasa za ga shi jikinka ba abin da yake so irin nau'in ƙasa. Faihin niza la'ardihi bi tasaffulin, faihin niza li sama'ihi bi tasawudi. Dan haka sai ka ji shi jikinka da'iman sai ga san a huta. In ka samu duniya, duk abin da ka samu, sai ga ba abin da kake so irin ka kwanta a ƙasa, saboda shi wannan jikin naka yana shauƙi zuwa ga asalinta, shine wannan ƙasar. Shi kuma ruhi wanda aka ɗauko aka sanya shi a cikin wannan jikin, to shi kuma daman tsarki ne shi ruhi. Idan ka ga ya ɓace, to kai ka ɓata shi. Shi tsantsar haske ne. Shi yasa shi ruhi so ake idan aka haɗa shi da jiki, abin da ake so ya koma zuwa ga asalinsa, ya koma zuwa ga Allah. Yawwa, ruhinka ga baki ɗaya ya koma zuwa ga Allah. Shi kuma wannan jiki, shi yasa sai ka ɗauki abinci sai ka bashi, sai ka ɗauki duk yawanci ma abin da zai zama cuta kake tura masa. Ka ɗauki abinci ka bashi ya zama kashi ya fice. Ka ɗauki wannan yayi mai ka ɗura masa ya fice. Duk abin da ka ɗura wa shi jikin naka ficewa zai koma cikin ƙasa. Yana nan, in wani abu mai daɗi ne, tafiya yake zai fita ko ta fitsari ko ta baya ya tafi cikin ƙasa. Ita kuma ƙasar tana nan tana jiran shi jikin. Ita ma ta dai shikenan, yana komawa cikin ƙasa, to shikenan ya tafi gidansa kenan. Yawwa, amma shi ruhi ba abin da yake muradi in ba Allah ba. Shi ruhi, shi sa shi ruhi sai kana ba shi abincinsa. Abincin ruhi shine zikiri, shine ambatan Allah, shine salatin annabi, shine tuna annabi, shine karatun alkur'ani. Wannan shine abincin ruhi. Yawwa, in ya zama kuma ruhinka kuma shi ma kuma shi kenan ka saba masa, bai san, bai fahimci Allah ba, bai fahimci annabi ba, sai kuma duhu. To shi ma kuma ruhin ga baki ɗaya shine in an mutu kuma shi kenan an shiga ya ruhin ka kuma ya kasa shiga cikin hadara. Shi kenan sai a tattara shi kuma sai ya tafi can ƙasa kuma, wal iyazu billah. Shi yasa mutum sai ta zikiri, ya ta salati, ya ta salati, ya fuskancin Allah. Shi ruhin kai ta bashi abincinsa. Shi kuma wannan jikin wanda daman riga ne. Ai shi jiki riga ne na shi ruhin da aka rufe ruhin da shi. To shi kenan kuma ka ba wa shi ruhin muhimmanci ya fi shi wannan jikin. Yawwa, kai ya zama kulliyarka a cikin jiki. In ya zama kulliyarka ya zama shi jikinka kullum shi kake bawa abinci, shi kake ƙawata shi, baka damu da ita gyaran zuciyar ba, to sai a shiga kuma cikin hasara. Yawwa, shi sa gacin hadisi yake cewa inna fil jasadin mubghatan. Yawwa, a jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru jiki ya gyaru. In shi wannan sirrin ya gyaru, to komai ya gyaru. In wannan sirrin ruhin ya gyaru, ya tsarkaka, ya sadu da Allah, to shikenan an samu abin da ake so. Na'am, mu je wa allama Adam al-asma'a.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sassanar da annaba Adamu al-asma'a, Ai asma al-musammayati, ya sanar da shi sunayen abubuwa kullaha ga baki ɗayansu. Shine ya ce hattal ƙasa'ata, hatta irin akushi ɗin nan Ubangiji sai da ya sanar da Annabi Adamu, wal qusayata, da kuma irin ƙoƙo ɗin nan, wal faswata wal fusayyata, hatta irin rihi wanda yake mai ƙarfi da rihi wanda yake ba mai ƙarfi ba, shine kamar tusa, duk Ubangiji sai da ya sanar da Annabi Adamu. Ma'ana sunan komai sai da Allah ya sanar da Annabi Adamu. Bi an alqa fi qalbihi, bi an alqa ilmaha fi qalbihi, Ubangiji ya jefa ilimin wannan abin a cikin zuciyarsa. Allah ya sanar da shi sunan komai da hikimar da take cikin komai, komai Allah ya fahimtar da shi. Summa aradahum, sannan sai ya bujuro da su sunayen wa'annan abubuwan Allah mala'ikati ga su mala'iku. Faƙala lahum, Ubangiji ya faɗa gare su, an bi'uni bi asma'i haula'i, to ku bani labari da sunayen wa'annan almusammayati din, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ai ku masu gaskiya ne, fi anni kasancewa ni la akhluqu a alama minkum, cewa ba zan halicci wace halitta mafi sani daga gare ku ba, aw annakum ahqqu bil khilafati, ko kuma kasancewa ku ne mafi cancanta daga khilafa. Wa jawabin sharɗi dalla alaihi ma qablahu, jawabin sharɗin abin da yake gabaninsa shi ya nuni a kansa. Ma'ana in kuntum sadiqina, yawa idan kun kasance ku masu gaskiya ne. Qalu, suka ce subhanaka la ilma lana, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, babu sani gare mu, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu iyahu shi. Innaka antal alimul haqiqa, Ubangiji kai al'alimu masani ne, alhakimu wanda yake gwani. Na'am, an ce shi Annabi Adamu sunayen komai, kamar yadda su masu tafsiri, malaman tafsiri su tafi a kansa cewa sunan komai sai da Allah ya sanar da shi. Wanda kuma shashin sufaye suke cewa ma'ana wa'annan sunayen shine al-asma'ul aliya, shine asma'ul aliya, shine dukkanin wata zarra ta kaunu akwai wani suna da take banta da shi wanda Allah ya keɓance ta da wannan sunan, wanda da wannan sunan kake ganinta. Da ba don wannan sunan ba za ka ba zai motsi ba, ba zai taharruki ba, komai da wannan sunan yake yi. To suka ce wannan sunayen na asma'ul aliya shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu. Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, ai ka ba wa su mala'iku labari bi asma'ihim da sunayensu, ayal musammayat, fasamma kulli shay'in bi ismihi wa zikri hikmatihi allati khuliqa laha. An ce sai ba su labarin dukkanin sunan komai, shi annaba Adamu ya ba su labari da hikimar da take cikin komai, duk sai da ya gaya wa su mala'iku. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labari bi asma'ihim da sunayensu, qala ta'ala lahum tawbiham, alam aqul lakum, yanzu ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni na san abin da yake a ɓoye a cikin sammai da ƙasai, wa alamu, na san kuma ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, min qaulikum ataj'al fiya wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke boyewa, tusiruna min qaulikum lan yakhluqa Allahu akrama alaihi minna wala a'lama. Na'am. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Ka tuna a yayin da muka ce mala'iku ku yi sujjada ga Annabi Adamu, shine ya ce sujudu tahiyyatin bil inhiya'i, wato sujjada ce ta gaisuwa ta hanyar durƙusawa.
Fasajadu, duk mala'iku sai suka yi sujjada, illa iblis, sai dai ko iblis. Huwa Abul jinni, kana bainal mala'ikati, ya kasance tsakanin mala'iku. Aba imtana amina sujudu, sai yin sujjada. Wastakbara, sai ya girman kai, ai takabbara, sai ya girman kai. Wa qala ana khairun minhu, ya ce wai ai shi ya fi shi. Halakta ni min narin wa halaktahu min dinin, kamar yadda ya faɗa a wajen, ni Ubangiji ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu. Wa kana min al-kafirina, sai ya zama yana daga cikin kafare fi ilmin lahi, a cikin ilimin Allah. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna, muka ce, ya Adamu, uskun anta wa zawjukal jannata, ka zauna anta kai wa zawjika da matarka ita ce Hawwa'u, ku zauna a aljanna. Wa kula minha, ku ci minha daga wato daga ‘ya'yan itatuwa na aljanna, akalanci ragadan wanda yake mayalwaci, wanda babu wani tsari gare shi, haisu shi ita ma duk inda kuka so. Wala taqraba hadhihi shajarata, sai dai kada ku kusanci wannan itaciyar, bil akal minha, ta hanyar ci daga wannan itaciyar. Wahiyal hindatu awul karamu, wasu malaman tafsirin tafi akan cewa kamar wato alkama ce ko kuma inibi, aw gairihima ko kuma waninsu. Fatakuna, idan kuka ci, fatakuna mina zalimina, sai ku zamo kuna daga cikin al'asina wanda suke masu saba Ubangiji. Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa azallahuma shaytanu, sai shaydan wato ya darzar da su, ya zamar da su, anha gabarin ita aljanna, bi an qala lahuma hal adullukuma ala shajaratul khuldi, yanzu ba na nushe ku ba absa wato itaciya wadda take ta dawwama. Ya wa qasamu ma billahi, yi musu rantsuwa da Allah cewa shi mai nasiha ne gare su. Fa akala minha, dan haka sai suka ci daga wannan itaciyar. Fa akhrajahuma mimma kana fi, Ubangiji sai ya fitar da su daga abin da suke cikin sa na daga ni'imomin aljanna. Wa qulna habidu, ka biya? Wa qulna, muka ci, qulna habidu ila al-ardi, muka ce ku sauko zuwa ƙasa. Ma'ana antuma bi mashtamaltuma alaihi min zuriyatukuma, ku da abin da ku tattare na zuriyar ku gabaki ɗaya. Ba'adukum li ba'adin aduwwun, shashin ku maƙiya ne ga shashi. Wala kun fil ardi mustaqarrun, ko matabbata ta tabbata gare ku fil ardi a ƙasa, wa mata'un, da kuma wani ɗan jin daɗi, abin da za ku ji daɗi, ilahinin zuwa wani ɗan lokaci, zuwa da kuma rayuwar ku za ta ƙare. Fatalaka adam min rabbihi kalimatin.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqi adam min rabbihi kalimatin, dan haka annabi Adam sai ya cafi wasu kalmomi min rabbihi daga ubangijinsa, alhamuhu iyaha, da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kimsa masa wannan kalmomin. An ce tasbihi ne, subhanakallahumma bihamdika tabaraka ismuka wajadduka la ilaha illa anta zalamtu nafsi, kuma ya dinga yin gafara ga Ubangiji bisa wannan tarko aula din da yayi. Kamar kuma yadda ya zo a cikin hadisin Hakimu, kaga yake cewa shi Annabi Adamu lokacin da ya ci wannan itaciyar, to yayi tawassuli da annabi ne, ya ce ya rabbi bi haƙƙin Muhammadin sallallahu alaihi wasallama lima gafartani, Ubangiji ina tawassuli da annabinka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka gafarta mu. Allah ya ce ya aka ka san annabi sallallahu alaihi wasallama a halin ban bayyanar da shi ba? Shine yake cewa Ubangiji ai lokacin da ka halicce ni ka sanya ni a cikin aljanna, duk inda na duba a al'arshi da cikin aljanna, duk inda na ga sunanka sai in ga sunan annabi, in na ga la ilaha illallah sai in ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka sai na san cewa shine mafificin halitta a gurinka. Dan haka sai tawassuli da annabi, shi Annabi Adamu. Shine zaka ji shau yana cewa abu basharin naqafu dariqatuhul musla.
Na'am, shine ya ce fataba alaihi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya karɓi shi, ma'ana ya karɓi tubansa. Innahu haƙiƙa shi Ubangiji huwa tawwabu, mai yawan karɓar tuba ne ga bayinsa, arrahimu kuma mai jin kai ne gare su. Alhamdulillah. Amin amin. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah.